Zoben alkawari, zoben alkawari, zoben alkawari, zoben alkawari, Alkawari,
Zoben. Zoben.
Yawwa, dama kai nake ta jira, ka gani? Ka gani?
Duk wannan menene? Duk me wannan?
Baka gane ba? Nan fa hotonmu ne fa da muka yi fa a supermarket da kai mu supermarket. Ka gani nan cikin supermarket. Ka ga hannuna, ka ga zobe? Ka gani? Kuma ka ga wannan hoton da muka fito ai babu zobe. Wannan ya nuna muke na a cikin supermarket muka bar na mance zobe na. Yanzu na kanwata
To me yasa tuntuni baki gaya mana cewa yana supermarket din ba? Me yasa duk wannan tunanin da yake mutane baki
Ai halas ta yi an bato, to gashi na ma tana kira. Gashi nan.
Ki ɗauka ki ji.
Assalamu alaikum, sister. Wallahi gashi na ina mishi bayani yanzu haka. To wai gashi.
Hello?
Yaya Abdul, ina wuni?
Eh, Nafisa, lafiya lau.
Ina gajiya, ya aiki?
Ta bi jiki.
Hajiya ma ta ce a gaishe ka. Ga Yaya Bakar can zuwa ma.
Ok, to shikenan, ba shi.
Ok, to bari ya zo sai na bashi.
Malam Abubakar, ya gida, ya aiki?
Abdul, ka tabbatar ta ga zoben nan kafin ta dawo.
Ok, to shikenan, ba matsala. Gata.
Hello baby. Ya ne?
Hello, Oga. To shi kenan, ba damuwa.
Shikenan.
Lafiya na garin karɓaci ko baka so jin muryar Abubakar ba ne?
Saboda zan ji haushi dan na ji muryar shi. Magana da ya faɗa ne kawai bai kyauta ba. Saboda ya samu shakku akan san da yake miki. Akan me zai gaya min cewa wai kan na bari ki dawo dole sai kin ga zobe? Akan me zai dinga gaya min cewa wai tabbatar da kin ga zobe sannan ka ki kafin ki koma garin ku? Da ke da zoben wa ya fi muhimmanci a gurin shi? Idan har da gaske ne yana son ki, me yasa shi bai zo ya tsaya ne zoben da kanshi ba? Ke mace ce fa, shi namiji. Ya bar kin zauna akan garin da ba dangin iya ba na baba. Babu wanda kika sani a garin nan. Amma har zaki dinga gaya min cewa wai yana kula da ke. Yana gaya min ke da zobe mai tsada ne, mai tsada ne.
Na san halin shi, shi yasa na dage sai na nemo zoben ne, saboda yana da kula da kayan shi. Zoben mai tsada ne sosai.
Mai tsada, mai tsada, mai tsada. Kullum magana ku kenan mai tsada. Ko da yaushe duk magana da zaki min yake ce min wai mai tsada. Ke da zobe mai tsada. Ya kamata ki gane cewa ba san keke ba, zoben kawai yake buƙata.
Kai ka san haka, Abdul.
Ki shirya mu tafi, ki same ni a waje.
Ta ya za a ce ba su ga zobe na ba?
Kin ga gurin nan da yi labari da ya riga ya daɗe da zuwa ba. Cewa idan har wani abu sai ya ɓace suka tsinta ko wani abu makamancin haka, in dai suka san me abun, wani lokaci har gida suke zuwa su kai wa mutum. Tunda kika ji sun ce mana ba su gani ba, kawai da gasken ne ba su gani ba.
Kenan kana nufin haka zan koma gida babu wannan zoben?
Me zai hana kawai idan kina da kuɗi Kawai ki sai wani zoben kawai idan ya so kawai ki sai wani irin shi exactly kawai ki je ki ci mai gashi kin gani.
Dan Allah ka daina wannan maganar, sai what ya fasa aure na mana, da Allah mu tafi gida. Sai me ni haka zan koma babu zobe.
Kai na gaya maka jiyan nan ko. Ha. Wallahi na sha wahala sosai. Na kai kusan ƙarfe 8 na dare fa ban dawo ba. Na ɗauka mai da na dawo zan zo in tadda ka kullum ka. Ya ne? Na shiga tunanin. Ko yan tunani.
Abdul, wannan ba zoben da Maryam take nema ba ne?
Arewa Creative TV. Ina zuwa da Allah.
Ina kuma za ka je?
Jira ni zan dawo yanzu. Assalamu alaikum. Maryam, kin gani?
Ai ni ma ina so ina ta jira ka zo ne, ka gani? Ka gani? Yanzu na gani.
Da me yasa da nan ke gaba ɗaya baki tuna mana mun je gidan TV ba?
To yanzu sai mu je.
Kai, ɗauko daga gida, ɗauko, ɗauko, ɗauko mu tafi. Biyo ni same ni. Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Mu gida barka da aiki.
Yau barka da.
Dama wani zoben ne dan Allah da kuke sata da shi ne muka zo nema namu ne.
To ke bari in duba. Eh, wannan zoben wata ta zo jiya mun ɗauka mun bata.
Ya za ka yi ka ce zobe na ka ba wata? Ni har risitin ci fa ina da shi fa. Bari nuna maka risitin, ga risitin zobe na nan.
To ai ita ma tana da receipt muka ɗauka muka bata.
Wai ke dan Allah da annaba na ce ki dinga yin shiru wata idan mun zo irin wannan gurin. Ki rufe mun baki. Mai gida, dan Allah na san dai idan wani matsala ta faru kuna da yadda kuke yi ba mutum irin idan yawwa na gode.
Eh. Eh, kamar address ba. Eh, to amma ba zan iya baka address ɗin ba, dole sai ka fara bani address ɗinka tukunna na baka nata.
Idan wannan ne ba matsala bari in baka adresi. To gashi dan Allah shi.
To ga adireshin. So da signing ɗina.
Ba ka da problem. Na gode.
Na gode.
Mun gode. Mu je ke.
Ka ga mutane sai su zo ansa zoben mutane kuma su je su riƙe ɗauka matsayin nasu.
Ku ne dama kuke nima na?
Eh, mu ne. Ke ce Jamila ko?
Ni ce.
Mun je wani gidan TV ne ɗazu da safe da suke tallan da suke sa a zobe. So mun je gidan TV namu ne sai suka ba mu adireshin ki suka ce ke kika je kika ansa.
Wannan zoben saurayina ne. Mun yi faɗa ne da shi a gidan gala sai na jefe shi da shi. To yanzu ya ce in ban nemo zoben ba sai ya kashe ni. Saboda haka ku yi haƙuri kawai.
Zai kashe ki.
Yanzu kin mayar masa da zoben ne?
Eh.
Dala, za ki ba mu adireshin shi yanzu da Allah?
A gaskiya ni a shawarar da zan ba ku, ku ƙyale shi saboda yana da hatsari sosai. Amma in kuka je gidan galan kuka ce Gwaji kawai kowa ya san shi, ba matsala, za ku iya zuwa.
Za mu iya zuwa. To shikenan. Kai ƙawata, amma fa kin min kyau. Bari mu ɗan kashe ɗaya da ke.
Zoben alkawari in na rasa shi akwai haɗari.
Ki wai wancan da yake. Me yasa kika ɗauki wannan yarinyar hoto?
Ban yarda da duk abin da ta faɗa ba. Shi yasa na ɗauke ta hoto. Ko da mun kira mata 'yan sanda ta gudu, kaga zai mana amfani.
Wai ke gaba ɗayan ki yaushe lissafin ki zai dawo daidai ne?
Shi yasa na ce maka, akwai abin da ya kamata a ce na samu daga wurinka. Kamata ya a ce mu kasance tare har abada.
Ki bar wannan magana dan Allah. Mu je ki anshi zoben ki ko ki koma gida.
Kar ka zalunci zuciyarka.
Don Allah ka ki ƙara wannan magana. Saboda babu wani amfani za ta mana ko da ma na ce ina son ki.
Idan na ce na fasa auren sa fa kai zan aura.
Da daga lokacin komai ya tsaya tsakanin mu. Ke, wai ba kya ji na ne? To ai da ma bidiyo kike mai ma da wannan abun ma. Saboda shi hoto ana editing, da bidiyo kike mai da wannan ɗaukar hoton nashi da kike yi. Mu je da Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A mai gida dala an ce mana wai idan muka zo ta nan gurin za mu ga wani wai ba har gwaji.
Wa?
Gwaji. Alhamdulillah. Ga yana kulle shagon ma zai kai. Mai gida? Ina ko zaka je?
Kaga malam ni fa kaka ƙara mun maganan gwaje saboda in ma ya ji na yi labarin shi zai iya kashe.
To.
Kuma yanzu aka kira ki da sunan 'yan musulmi sai ki ansa?
Ƙwarai ko Umma, wanda ma bai kira ni da suna musulma ba, faɗa za a yi da ni.
Yanzu Fadila me abin yi kike gani yana bacan waje fa sun mana zobe.
Wallahi ina cikin tashin hankali. Wallahi in Fadila kama ni kashe ni zai yi.
Shiga ɗakin ki gani ke?
Eh, bakar kawa mai yaɗa ɓarna, bakar kawa mai kulle kulle.
Yau ne zan ba ma zuciyarka wata saƙo, saƙon da har abada ba za ka taɓa manta da shi ba.
Ban jin akwai saƙon da za ki iya gaya min da zai bani mamaki.
Saƙo ne wanda za ka tafi lahira da shi, wanda har a zare maka ranka ba za ka taɓa mantawa da shi ba.
Ban fahimci maganar ki ba, farin ciki na.
Babu shakka, yau zan kashe ka Najib.
A'a Najib, na sani ba za ka taɓa iya mutuwa ba tare da ni ba. Idan ko har ka mutu ba tare da ka ban amsar soyayya, na yi asarar zuwa duniya. Najib ka amsa min. Biye ka mu rayu a can duniyar mu ci gaba da soyayya Najib.
Me ye dalilin da yasa ki so ki kashe ni?
Wallahi san ka ne yasa zan kashe ka.
Dakata!
Da a ce babu zuciya, ƙaunarki da ba ta mini lahani ba.
Sai wasu filaye da ke bayan gidan gwamnati waɗanda ba a gina su ba, domin wurin yana da matuƙar haɗari.
Saboda me?
Akwai wani mahaukaci ana ce masa Namuduka. Yana kashe mutane, kai ko motar ka ce ta lalace a wurin, shawarar da zan baka kawai ka bar ta a wurin ka tafi, don idan ya riske ka zai iya kashe ka.
Sanadiyya.
Kai, waya baka izinin zama a nan?
Ku yi haƙuri.
Wai kai wani irin mai na ci mutu? Dole ne sai mun ɗauke ka aiki a nan ne? Tashi ka bar mana wuri da Allah ga.
Shi dai rabo rawani ne, kowa nasa na zuwa.
Me ya faru?
Manajan yana da tsauri da yawa. Kai tsaye ya ce min ba za a ɗauke ni aikin nan ba don ban dace.
Wata attajira ce ta yau kanta zaɓin da take ganin shi ya fi dacewa da ita a rayuwarta.
Ina so ka sani a kowace masana'anta ko ta gwamnati ko mai zaman kanta akwai alfarma, kuma na san ka san haka.
Haka ne.
To ina so ka sa a ranka Bilal na ɗauki rigar alfarma na sanya masa saboda ya cancanci haka.
Sai ka ga mutum sai da kaji sai da kaji, ashe ɓarawan zabi ne. Giwa Film Productions ke gabatar muku da wani sabo bul a wannan shekarar. Sanadiyya.
Na wannan ɗan iskan yarinya.
Dama an ce sara da sassaƙa baya hana gamji toho. Yau da gobe kuwa ta ƙi jinin wasa, domin komai nisan jifa ƙasa zai yi.
Na rasa me zan siyo in kawo miki a matsayin tawa gudunmuwar, shi ne na biyo na siyo apple na kawo miki.
Guba? Subhanallah. Ina ta ci guba?
Kai macuci ne azzalumi. Na yarda da kai a ce ƙoƙarin kashe ni kake.
Ba ki a cikin hayyacin ki kai. Dan Allah ki shiru ki daina yin magana.
Sanadiyya. Labari da kuma tsara shi Shafi'u Dauda Giwa. Shiryawa Abba Giwa. Jagoran shiri Abdullahi Abbas. Ɗaukar nauyi Giwa Film Productions. Ba da umarni Alfazazi Muhammad.
Siyama, don Allah ki faɗa min. Ki faɗa min Siyama. Ki faɗa min abin da ke cikin zuciyarki Siyama. Don Allah, kar bakinki ya rufe, ya kasa faɗa min abin da zuciyarki take so ta faɗa min Siyama. Siyama, ki faɗa min Siyama. Ki faɗa min Siyama.
Khadija, kina ganin mutanen da ba za su biyo mu ba? Kin ga majalisan can? To akwai wani wanda ya sa min ido a wurin kuma bana so ya gani.
Sai me idan sun biyo mu? Na ga dai in suka zo ba cinye mu za su yi ba. Wai ke siya wallahi kina ban mamaki din kawai mutum ya nuna damuwarsa kanki sai ki dinga wannan abin, gaskiya ba na so.
Na ce miki da motar zan fita, ko baki ganta a tsakar gida ba ne? Wai ke yaushe zaki hankali?
Dakata Hisham. Gaskiya ƙawata ba zan iya ki tura ni ramin da ba zan iya fita ba.
Ki cewa ana yi so nawa aka sha yin soyayya ba tare da an yi aure ba.
Hajiya, wai me zai hana a ma yarinyar na aure ne kowa ya huta?
Yaushe zaki hankali ne wai ke?
Mama.
Nasir, in dai Hisham ya auri yarinyar nan sai ta ba Hisham wahala sosai in
Me yasa ka faɗa haka?
Kawai daga kai ne asibiti ka je ka ɗauko min yarinya, ka ce wa yarinya za ka aura, wace ce ita da za ka aura? Yanzu abin da nake so na faɗa maka, ka ji magana na sosai. Kana ji na? Yarinyar nan ni cancel ɗinta.